Attention. Stand up.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkarmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin shirin namu na Siyasa Rigar 'Yanci, wanda za mu tattauna da Ambassador Imran Abdullahi Idris, Bardan Samarin Najeriya, kuma daga nan IB Exclusive, inda masu kallon mu za ku iya bibiyan mu a shafukan na sada zumunta irin su wato TikTok, Facebook da ma kuma IG a IB Exclusive. Za ku iya samun mu a YouTube channel domin kallon cikakken shirin namu. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
A barka da.
Sunana Jamila Alhassan da za mu kasance tare da ku, kuma za mu so mu san takaitaccen tarihinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya gwada mu wannan rana. Da farko dai sunana Ambassador Imran Abdullahi Idris, Bardan Samarin Najeriya. An haife ni a jihar Bauchi a ranar 17 ga watan 5 a 1982, wanda an haife ni a State Low-Cost a asibitin kimiyya na jihar Bauchi. Na yi primary school ɗina a jihar Bauchi a Sa'adu Zungur Primary School. Na yi secondary school ɗina a Shadawanka a Barrack. Sannan na yi HND a Abubakar Tatari Ali Polytechnic. Na yi bautan ƙasa na a nan jihar Bauchi. Bayan bautan ƙasa na yi aiki da AYM Shafa. Daga nan na bari na koma hidiman siyasa, wanda Allah Ubangiji ya albarkace ni da mata ɗaya da 'ya'ya biyu da kuma ƙanne biyar. To, ɗan takaitaccen tarihi na kenan.
To, Ambassador, ta ya aka yi ka samu wato ita wannan sarauta ta Bardan Samarin Najeriya?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Masarautan sarakunan samarin Najeriya masarauta ne wanda ta jima tana hubbasa a ƙasarmu Najeriya, kuma masarauta ne wanda gaskiya ba sa ɗaukar mutum safai haka kawai, sai sun duba sun zaƙulo mutum mai nagarta, mutum mai mutunci, mutum mai taimakon al'umma. Abin da ya sa suka zaɓe ni a Bardan Samarin Najeriya saboda irin huɓɓasa da nake yi don ganin taimakon al'umma, most especially marayu, marasa galihu, kama daga kan rashin lafiya, abubuwa dai da dama dai na taimakon al'umma. To shine suka ga cewa ya kamata su jawo ni, su bani sarauta don in ci gaba da aikin alheri da nake ma al'umma.
Mun ji ana maka kiranye akan ka fito takara na ɗan majalisa, me martaninka ga masoyanka?
Eh to, da farko dai zan ce gaskiya ina godiya ma al'umman jihar Bauchi, kama daga kan maza, mata, dattijai, al'umman jihar Bauchi in general gabaki ɗaya, bisa irin wannan kiranye da suke mun. To har ga Allah ni dai har yanzu ban ansa ba. Saboda duk abin da za ka yi yana da kyau ka je ka fara.
Amma kuma ka san su masoyanka za su so su ji me martaninka, saboda idan ya kasance cewa masoya na kiranye wa mutum, to suna so su ji me amsar shi.
Ban ansa ba. Dalilin da yasa ban ansa ba, duk abin da za ka yi a rayuwa yana da kyau ka je ka samu iyayenka, ka tambaye permission ɗinsu da iyayen gidanka. To ina roƙon su
To yanzu dai su jira kenan idan ka gama yin shawari da sauransu.
Ƙwarai, ina roƙon su su ɗan yi haƙuri, in je in samu iyaye da iyayen gidana, in nema albarka a gare su da amincewansu kafin nan in fito in ansa wannan kiran da suke mun.
To idan Allah ya sa ka samu wannan kujera, wani irin gudunmawa za ka ba wa al'umma?
A gudumawa, tun daga yanzu idan al'umma za su yi shaida kuma suna bibiya na a yanar gizo, muna ma al'umman jihar Bauchi, ba ma jihar Bauchi ba, dan ce arewacin Najeriya gabaki ɗaya, muna taimakawa daidai gwargwado, wanda ni ba muƙami nake da shi ba, ni ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa.
Hakan yana nufin za ka kawo gyara sosai kenan.
Insha Allahu Rabbi, wanda idan al'umma suna bibiya na yanar gizo za su ga cewa Muna abubuwa da yawa, kama daga taimakon marayu, asibiti, mukan bi asibiti mu taimaka da magunguna irin ko irin bedsheet, irin an asibitin da suka rasa irin bedsheet da wasu abubuwa dai na amfani na yau da gobe. To muna ƙoƙarin cewa taimakawa ta wannan fannin, wanda idan masu kallo da saurare suna bibiya na a yanar gizo, wanda sun san cewa ina da foundation, wanda foundation ɗin yana yin abubuwa da yawa don ganin cewa ya cire talaka daga cikin ƙunci na rayuwa, wanda an san cewa dai a matsayinka na ɗan adam baka isa kai 100% ba, amma muna iya daidai gwargwado mu iya abin da Allah ya huwace mana.
Ana taimakawa al'umma.
Kwarai da gaske.
To masu kallon mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, amma kafin mu ɗaura a dakace mu.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, muna tare da Ambassador Abdullahi Imran Abdullahi Idris, Bardan Samarin Najeriya, kuma da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. Ranka ya daɗe, mun dawo gare ka.
Masha Allah.
Muna buƙata mu san wasu nasarori ka samu a rayuwarka da kake alfahari da su.
Alhamdulillah, nasarori da na samu suna da yawa, wanda lokaci ba zai ba mu dama in faɗa ɗayan bayan ɗaya ba, amma
Za mu so mu sani ko a taƙaice.
Babban nasarar dai da na samu, wanda shine ina alfahari da shi, wanda recently a ƙungiya na bankuna na Najeriya gabaki ɗaya, wanda suka yi taro a kwanan na jihar Bauchi, wanda suka gayyace ni kuma suka bani award don ganin irin ayyukan da nake yi don taimakon al'umma.
Suka baka lambar girma.
Da marayu da marasa galihu. To gaskiya ina alfahari da wannan.
To wasu ƙalubale kuma ka fuskanta a siyasa, ɓangaren siyasa?
To ƙalubale suna da yawa, shi ma wanda lokaci ba zai ba mu dama in ce don faɗa duka ba. Amma babban ƙalubalen da na samu, wanda shine baran taɓa mantawa ba, a 2007, wanda lokacin Malam Isa Yuguda, na tsaya takarar kansila a ward ɗina Makama B, wanda mun yi ƙoƙari mun yi campaign gida da waje, wanda ina ga cewa da an zo an yi zaɓen, Allah dai bani nasara a wannan lokacin. Amma kwatsam
To amma kuma me ya hana zaɓen?
Kwatsam da yake ni ina PDP lokacin, kuma Malam Isa Yuguda yana kan mulki, ba PDP yake ba. Kwatsam ran Alhamis sai aka fito da sunana, aka ce an disqualifying ina a tsayawa takara. Washe gari kuma aka ba da hutu.
To ka san dalilin da ya sa aka fito da sunanka?
Wallahi tallahi ban san dalili ba, amma dai ni dai a tunawa tunanin an san cewa dan ci zaɓe na hands down, shi na sa suka disqualifying ina a tsayawa takara. To ina ga shine dalilin abin da ya sa.
To wani shawari za ka ba da matasa a matsayinka na wato bardan samarin Najeriya?
To alhamdulillah, shawaran da zan ba matasa shine su guji zaman banza, su guji maula a siyasa, su yi ƙoƙari su nemi abin yi don su dogara da kansu. Saboda ko da a ce za ka yi siyasa, idan kana da abin yi to zai zama maka da sauƙi. For example, ni kaman dan yi example a kaina, ni ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Ina kasuwa, ina siyasa. To abin da ya sa za ka ga sau da yawa, ko an bani ko ba a bani ba, dan yi ƙoƙari in ga cewa na yi abin da dan promoting party na da wanda nake goya ma baya.
Ba sai ka jira ka samu ta siyasa ba.
Ba sai na tsaya wani ya bani ba. Ƙwarai da gaske. To don haka ina kiransu su yi ƙoƙari su nemi abin yi, zai taimaka musu sosai.
To wane fata kuma za ka yi wa ƙasa baki ɗaya?
To ƙasa gabaki ɗaya shine ina kira al'umma na Najeriya gabaki ɗaya da jihar na Bauchi, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Mu yi ƙoƙari mu ci gaba da addu'a, kuma su ma shugabanninmu, ko yana fatinka ko baya fatinka, ka sa shi addu'a. To idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa addu'ar mu, sai ga cewa komai ya daidaita. Don haka ina fatan alheri ma wannan gidan TV mai albarka. Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su ƙwazo, kuma Allah Ubangiji ya sa kafin baɗi ya zama na cewa kowane local government na jihar Bauchi sun buɗe branches a wajen. Na haka ina godiya.
To amin ya rabbi, mun gode sosai masu kallon mu. Ambassador Imran Abdullahi Idris, Bardan Samarin Najeriya kenan kuka ji tattaunawar mu tare da shi, wato a cikin shirin nan namu na Siyasa Rigar 'Yanci. Da fatan za ku ci gaba da bibiyanmu a shafukan sada zumunta, wato TikTok, Facebook, IG da ma YouTube channel domin samun cikakken shirye-shiryenmu a IB Exclusive. Sunana Jamila Alhassan. A ci gaba da kasancewa tare da IB.
May I have your attention?
Stand up!
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.